إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Jaki su sa mutane su ta tsirara tsakar dare, ka ga mutum a garin nan zigidir yana tsirara yana yawo, an ce je wani guri saboda boka ya ce je. Akwai wanda aka kama shi a kasuwa yana zina da mahaukaciya da daddare ƙarfe 3. Ma'aikata masu gadi suka kama shi, da ya ci uban duka sai ya ce ai malaminsa ne ya bashi maganin samun arziki da rashin talaucewa, shine ya samu mahaukaciyar kasuwa ya zina da ita. Duk matsafa suna yin wannan abu. Akwai wanda ake ba su luwaɗi, cewa idan ka je kana luwaɗi baka talaucewa, kuma idan kana luwaɗi mulkin ka baya kubucewa. Duk wannan babi ne na matsafa malam. Yanzu mulki idan mutum yana yi mulki, mulki yana son mulki, wai sai ya je wurin boka ya masa tsafi. Akwai wanda aka ce an ce in zai samu mulki sai ya kawo dan mutum. Ya ce dan mutum, boka ya ce wani abu ne, in ba za ka iya ba za a kawo maka. Hakan kuma aka je aka kawo masa. Wallahi akwai a dattijo, akwai a nan masallacin dattijon da yake gaya mun, wallahi wallahi wani bawan Allah dan majalisa kuri yake nema a ƙasar nan, ya daga ya je wani gari ne yana neman a yi masa magani dan ya samu mulki. Aka ce sai ya kawo yaro jariri sabon haihuwa. Ya ce ba inda zai yi, aka ce ba da kuɗi, ba da 100,000 kaza za a kawo. Aka je aka kawo masa yaron. Wanda aka yi da abin a gabansa shi yake ba da labari cewa a zuwa ga malamai su rinka wa'azi. Yaron nan jariri aka ɗauko shi a kabari, aka tono shi a turmi, suka sa jaririn nan a turmi, suka sa shi a turmi, suka sa masa garin magani, suka kirbe shi, suka zuba masa rubutun sha. Aka ɗauka aka bawa wannan mutumin, aka ce gashi nan ya je, mulki ya gama samu, kuma wallahi sai dai samu mulki. Abuja yake son tafiya, kuma an yi masa, an nike masa gari, jariri ya ci jariri. Malam, daga nan wallahi sai mu kai har isha'i labarin matsafa da sharrin tsafi da ake a ƙasar nan. So ya kamata mutane mu ji tsoron Allah, mu riƙe tauhidi kuma mu riƙe gaskiya.